أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم أستغفرك لما لا أعلم. Bayan ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Karatun mu littafin yau safiyar Asabar 26 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1444, wanda kuma shine yazo daidai da 22 ga watan goma miladiya ta 2022. Ci gaba da karatun littafin Muwatta Malik. Zamu tashi muna Kitabus Salam, zamu tashi babu Jami'is Salami, babin da zai karantar da mu matattarar bayanai kan abin da ya shafi hukunce-hukuncen sallama. Hadisi na fari, haddathani an Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talhata an Abi Murra maula Aqil bin Abi Talib an Abi Waqid al-Laythi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bainama huwa jalisun fil masjidi wan nasu ma'ahu. Abi Waqid al-Laythi, wannan bawan da aka ce ana Abi Murra maula Aqil bin Abi Talib, malaman tarihi suka ce asalinsa ba bawan Aqil bin Abi Talib bane, asalinsa bawan Ummu Hani ne, yar Sayyidina Ali bin Abi Talib. To amma sai zanto ya fi shakuwa da shi Aqil din, da yake kaga Aqil dan uwan Ummu Hani ne, saboda dan uwan Ali bin Abi Talib ne. To sai zanto ya fi shakuwa da Aqil. To kawai daga baya sai ake ce masa yantaccen bara na Aqil, amma asalin sa bawan Ummu Hani ne. To shine yake cewa ana Biwaqidil Laythi, daga Biwaqidil Laythi shine shi Al-Haris bin Malik. Malamai wasu daga cikin malamai suka ce ya halarci yaƙin Badar, sannan ya rasu a shekara ta 68 bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma a lokacin da shekara 85 a duniya. Yace anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bainama huwa jalisun fil masjid. Yace wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zaune, a yayin da annabi sallallahu alaihi wasallam ke zaune a masallaci. Galibi dukkan malamai suka ce in ana magana a garin Madina annabi na zaune a masallaci, babu wani masallaci da ake nufi sai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannasu ma'ahu. A lokacin kuma sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yanayin akwai sahabbai kewaye da annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idza qabala nafarun thalathatun, yace can sai ga wasu tawagan mutum uku sun taho, wasu tawaga na mutum uku sun taho. Ibn Hajar, wannan hadisin na cikin Sahih Bukhari, shine hadisi na 66. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari juz'i na fari yake cewa bai samu wata hanya ta wani hanya ingantacciya wadda take tabbatar masa da sunan wayannan mutane ukun ba, ba ce masa sunan na farkon wani, na biyu wani, na uku wani ba. Yace bai samu wata hanya da ke tabbatar da sunan wayannan mutum ukun su wane ne ba, yace bai samu ba. Sai ki cewa fa aqbala, wannan mutum ukun sun taho zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala yana tare da sahabbai a masallaci. Fa aqbala thnani ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mutum biyu suka taho zuwa inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zaune tare da sahabbai. Wa dhahaba wahidun, ɗaya kuma sai juya ya tafiyarsa. Akwai riwayar Anas dake cikin Al-Musnad al-Sahihain na Hakim da kuma Bazzar, ta nuna cewa asali abin da ya faru, su wayannan mutanen sun shigo ne ta ƙofar nan suna so su wuce ta ƙofar can. Da yake ma masallacin Maki Sallah yana da kofofi, Akwai da zaka shigo ta nan sai ka fita nan. To ana sai yake cewa abin da ya faru shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da sahabbai, an kewaye shi, an yi halka, Annabi na bada karatu ko na huɗuba, manzo Allah yana karantar da sahabbai. To sai waɗannan mutanen suka shigo ta can ƙofar, za su fita can ƙofar. To da suka zo wucewa sai suka hango Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ana karatu. To biyu a cikin waɗannan mutum ukun sai suka taho inda manzon Allah yake, ɗaya kuma sai ya juya ya koma. Shine yake cewa anan fa aqbala thnani, biyu sai suka taho inda Annabi yake, wa dhahaba wahidun, ɗaya kuma sai ya juya. Falamma waqafa ala majlisi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sallama, lokacin da suka tsaya a inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke zazzaune da sahabbai, sai suka yi sallama, suka yi sallama ma mutanen da ke zaune a wajen da kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Anan malamai suka ce akwai darussa guda biyar da wannan gabar ke karantar da mu. Su wayannan mutum biyun da suka zo sun yi sallama, ɗaya ya juya. Akwai darussa guda biyar da muke iya fahimta a nan. Darasi na fari shine suka ce idan mutum ya shigo waje ya tarar da mutane suna zaune a waje, haƙƙin fara yin sallama yana kan wanda ya shigo ne, ba wanda suke zaune tarar da su ba. Dan kaga yanzu wayannan sun shigo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke zaune, da haka sai suka fara yin sallama. Da haka haƙƙin fara yin sallama yana kan wanda ya shigo ya tarar da wasu a zaune. Sannan kuma darasi na biyu shine wanda yake tsaye shi zai yi sallama ga wanda yake zaune. Dan kaga su wayannan mutane guda biyun su ne suka zo suke tsaye ai, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai kuma na zaune. Dan haka wanda suke tsaye su za su yi sallama ga wanda suke zaune. Anan ba mu ji inda aka ce manzo sallallahu alaihi wasallam ko sahabbai sun maida wa wayannan mutum biyun sallama ba, ba mu ji ba. Ba inda aka ce gashi Annabi sallallahu alaihi suka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wasu cikin sahabban da ke zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam sun maida sa, ba mu ji ba. Malamai suka ce anan abin da yasa ba a rawaito mai da sallamar ba, saboda wani abu ne da ya shahara, kai ka riga ka san in dai an ma sallama to wajibi ne ka mai da sallama. Mun faɗi wannan satin da ya wuce, wa idza huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. In an ma sallama, a fara ma sallama sunna ne, amma kuma kai kamiyar din wajibi ne. In dai har kai ka san ka mai da sallama akan ka ma wajibi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin mai da sallama wajibi ne. Da haka automatically an riga an san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani a cikin majalisin ya mayar da sallamar, saboda shaharar cewa in dai an yi sallama dole sai an miyar. Shi yasa ba ma sai an gaya maka cewa an miyar din ba, dan wani abu ne wanda ma'lum ka riga ka sani in an yi sallama sai an miyar.
Ko da ma ko muna darasin Qur'ani wani zo ya sallama.
To shine yanzu kuma zamu ji. Abu na huɗu shine dukkan mutumin da kake cikin wani aiki na ibada, in kana cikin wani aiki na ibada, a sallah kake yi, karatun Qur'ani kake yi, darasin ilimi kake bayarwa, wani abu na ibada kake, in aka zo aka maka sallama, suka ce yanzu kai mai da sallama ta faɗi a kanka, saboda abin da kake ciki yanzu ya wadatar da ba da sallah, ya wadatar da mai da sallamar. Sai ka gama karatun Qur'anin ko ka zo kan aya ko ka samu matsaya, sai ka ce wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh. An gane? Sannan kuma anan akwai wani abu da muke iya ƙara ɗauka a cikin wannan hadisin. Malamai suka ce ba mu ji inda waɗannan mutanen suka yi tahiyatul masjid ba. Ba gaya mana cewa sun yi nafila raka'a biyu na gaisuwar masallaci ba. Abinda zamu ji a gaban hadisin kawai da suka yi sallama kawai waje suka samu suka zauna, ba su yi tahiyatul masjid ba. Alqadi Iyad, wani hadisin na cikin Sahih Muslim. Alqadi Iyad a cikin Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, sharhin Sahih Muslim ne Alqadi Iyad, shine farkon sharhin Muslim, yake cewa zai iya yiwuwa lokacin da su mutanen suka shigo masallaci wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam din, zai iya yiwuwa wa la'alla lokacin ba a shar'anta tahiyatul masjid ba. Tunda kaga ba a maida ta dole ba, ba a ci ayi ba, kaga ba su ma san da ita ba ko kuma in lokacin an shar'anta, to mai yiwa sun shigo masallacin ba su da alwala. Duka zai ɗauka, ko dai sun shigo ba su da alwala ko kuma lokacin Ba shar'anta ba. Daka fa amma ahaduhuma, ɗayan su daga cikin wayannan mutane guda biyun da suka shigo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke zo da sahabbai, fara'a furjatan fil halqati, sai ya dan ga wata ƴar kafa a inda aka yi halka aka kewaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga wata ƴar kafa hakan nan, ga mutum ga space ga mutum, sai ga irin wannan kafar. Fajalasa fiha, kawai sai je samu dan wannan tsakanin, kawai sai zauna a tsakiya. Wannan yasa malamai suke cewa mustahabbi ne idan za a yi karatu a yi halka, a yi da'ira haka. Halka shine abin da yake kwarkwar tsakiyar shi babu komai, to mustahabbi ne a yi wannan halka din. Sannan kuma wanda ya fara zuwa wajen karatu to shi ya kamata ya fara zuwa gaba, wanda ya zo a bayan shi ya zauna a baya. Kaga yanzu wani ai sun riga sun yi da'ira, to amma sai dai aka dan samu wani kafa, da babu wannan ina kake tsammanin zai zauna baya? To wannan ma shi ma mustahabbi ne. Wa al akharu, ɗayan kuma fajalasa khalfahum, sai ya zauna a bayan halkar da sahabbai suke kewaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma thalisu, shi kuma na ukun fa adbara zahiban, sai juya da baya tafiyarsa. Bai zo ya samu wata kafa da zai zauna ba, kuma bai je baya ya samu waje ya zauna ba. Kawai da biyun nan suka to suka zauna, kawai shi sai juya ya tafiyarsa. Falamma faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama maganar shi gaba ɗaya, ya gama darasin sa, ya gama da karatu, qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ala, ku saurara. Wannan ce mata harfu tambihin. Manzala yayi ne dan ya ja hankalinmu. Manzala ya ce ku saurara, shin bazan ba ku labari ba? Ala akhbirukum, shin bazan ba ku labari ba anin nafari thalathati, game da wannan tawagar mutum ukun bazan ba ku labarin al'amarin su ya yake ba? Amma ahaduhum, manzala ya ce kun ga ɗayan su, fa'awa ila Allah, ya karkato zuwa ga Allah, ya karkato zuwa ga Allah, fa'awahu Allah, Allah masarki sai ya karkato da shi zuwa gare shi. Da haka ya karkata zuwa ga Allah, Allah madauki sarki sai ya karkato da shi zuwa gare shi. Sannan malamai suka ce abin da ake nufi a nan shine ya nemi maida al'amuran shi, ya karkato zuwa ga samun abin da yake tare da Allah madaukin sarki na rahama, na jin kai da tausayi. Allah madaukin sarki shi ma sai sadar da shi zuwa ga rahamarsa da tausayinsa da jin kansa. Wasu malamai kuma suka ce a'a, abin da ake nufi shine ya karkatar da kanshi zuwa ga neman rahamar Allah madaukakin sarki. Ranar kiyama Allah madaukakin sarki zai karkatar da shi zuwa ga sa shi ƙarƙashin inuwarsa, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar a ranar kiyama. Manzala ya ce amma al-akharu, na biyun kuma, fastahya, ya ji kunyar ya zo ya yi kutsetseniya cikin tawagar sahabbai da ke zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga wani ya dan samu dan wata kafa ko sai ya zo ya dan samu ya kutsa. To shi wancan ya dan ji kunya ya dan zo ya kutsa cikin sahabban da ke zazzaune, ya dan ji wannan kunyar. Wasu kuma suka ce a'a, ya ji kunyar manzo sallallahu alaihi wasallam ne ya zo ya kukutsa, ya kukutsa ya shigo, ya ji wannan kunyar. Da haka da ya zauna, fastahaya Allahu minhu, Allah madaukakin sarki shi ma sai ya ji kunyarsa. Kenan Allah madaukakin sarki ya yi rahama a gare shi, Allah madaukakin sarki ya saka masa da daidai abin da yi. Ya ji kunyar ya kutsa, ya kutsa, ya tsaya a baya. Allah madaukakin sarki shi ma Allah sai ya ji kunyar a ce ranar kiyama mutumin da ya ji kunyar Allah irin wannan kuma a ce Allah ya kona shi, a ba zai yi ba. Allah sarki shi ma sai ya ji kunyar sa ranar kiyama. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa ya ji kunyar nan da yake cewa fastahya, ya ji kunyar ya juya ya bar Annabi da sahabbai suna karatu, ya ji wannan kunyar. To Allah madaukakin sarki shi ma sai Allah sarki ya ji kunyar ya kona shi a wata gobe kiyama. Ai da kunya a ce ka zo ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam na darasi yana karantarwa, Annabi fa ka shigo ka ga manzon Allah, ga kai ga Annabi kun ga juna, kuma ka juya ka tafiyar ka, ai kai ma ya kamata a ce ka ji kunya ko? To suka ce ya ji kunyar manzon Allah ne akan ya juya din sai ya ji wannan kunyar. To sai Allah madaukakin sarki shi ma Allah masarki ya ji kunyar sai ya kona shi gobe kiyama. Wa malakaru, manzon Allah ya ce amma kun ga mutum na ukun nan, fa arada, Ya kawar da kai daga majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauke kansa. Dan yana kallon ƴan uwansa guda biyun nan sun taho inda manzon Allah yake tare da sahabbai ana ba su karatu, kawai yana kallon wayannan sun taho, kawai sai ya juya da baya. Da kaga ya kawar da kai ga Allah, ya kawar da kai ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa aradallahu anhu, Allah madauki sarki shi ma sai ya kawar da kai daga gare shi. Kenan yadda bai nemi rahamar Allah ba, Allah sarki sai ya kawar da kai gare shi ma daga rahamarsa. Malamai sun yi wannan mutumin fassara guda biyu. Wasu suka ce zai iya yiwuwa in dai har musulmin ƙwarai ne, in dai musulmin kirki ne, zai iya yiwuwa ya kawar da kai daga zuwa majalisin manzo Allah ya ji karatu saboda da wani uzuri a gaban shi yasa ya tafi. An gane? Ai ya halatta a musulunci idan kana da uzuri, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam na da darasi, akwai uzuri na biyan buƙata, akwai uzurin shiga ban daki, akwai uzurin zuwa a yi wa iyalai cefane, akwai uzurruka da yawa. In dai kana da uzuri to musulunci ya baka dama ka tafi. To wal Allah yana in dai musulmin ƙwarai ne suka ce mai yiwa yana da uzuri shi yasa ya tafi bai zauna a majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Da haka wannan ba za a ce kawar da kai ne mummuna ba, sai dai amma da haka ya kamata da sai ya ce man sallallahu alaihi wasallam ya kamata in zauna in ji karatu, amma kuma ga abin da ya faru yake tare ni, ina da dan uzuri haka nan, sai ce a ban matsala, je ka je ka, sai manzo Allah ya bashi dama ya tafi. Ibn Abdul Barr a cikin hadisi Iskar juzi na 28 shi kuma yake cewa da kuma at-Tabid lima fil Muwatta, ya ce wannan mutumin munafiki ne. Me yasa? Yace ka ji mana cewa ya fa wa ammal akharu, na ƙarshen fa arada, ya kawar da kai, fa arada Allahu anhu, Allah ya kawar da kai daga gare shi. Idan ba munafiki ba, ba wanda za a ci Allah ya kawar da kai daga gare shi. In dai musulmin kirki ne, musulmin ƙwarai ne, Allah madaukin sarki ba zai masa irin wannan narkon na kawar da kai gare shi ba. Allah ba zai masa irin wannan narkon ba, sai dai munafiki ne. Har Allah a ce ya kawar da kai daga gare ka, to wannan mutumin munafiki ne. Sannan da wannan malamai suka ce babu laifi a yi wa mutane bayani akan wani aikin laifi dan jan kunni a gare su. Yanzu kaga shi wannan mutum annabi yawa sahabbai bayani a kansa dan saboda ya zamanto jan kunne, kar wataran wani annabi na karatu ka zo ka gani kuma ka juya ka ba da baya. In ka juya ka ba da baya, to kai ma Allah zai juya ya ba da baya daga gare ka. Kaga wannan narko ne ga dukkan masu yin aikin laifi. Sannan kuma wannan ba cin nama ba ne, saboda duk lokacin da aka gaya wa mutane wani abu da zai fitar da su daga cikin haɗari ko kada su faɗa cikin wata musiba, ba giba akai ba, cin naman mutum akai ba. Ana tauna tsakuwa idan aya ta ji tsoro, ana bayani ne saboda a kauce wa faɗawa irin wannan halin da shi wancan mutumin ya faɗa. Sannan kuma ana so a kore yaushe mutane zanto suna lazimtar wajen karatu da kuma wajen da ake karantar da Alƙur'ani mai girma da inda ake faɗakarwa, musamman ma idan ya zanto a cikin masallaci. Sannan idan ka samu wata 'yar dama a waje a cikin masallaci inda ake ko darasi ko halka da ake ba da karatu, kada ka zauna a baya, ana so ka zo ka samu waje ka matso kusa. Wanda kake matsowa kusa akwai alfanu da yawa da kake samu. Kana iya samun amfani na ji sosai, kana iya samun alfanun fahimtar abin da malami ke demonstrating da hannayensa, an gane ai. Kana iya sa jin daga bakinsa kai tsaye zuwa kunnenka, ba idan baka je ka tambaya me ma ya ce, wani ya faɗa maka shi ma ka cutar da shi, kai ma ka cutu. A idan kana kusa kana jin me malami ke faɗa. Sannan toshe kafa a majalisin karatu, kaga wata ƴar kafa ka zo ka toshe, yana da falala a cikin musulunci. Hadisi na gaba. Wa haddathani an Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha an Anas bin Malik annahu sami'a Umar bin Khattab. Anas dan Malik ya ce yayi Sayyidina Umar dan Khattab wa sallama alaihi rajulun faradda alaihi salama. Sayyidina Umar wani mutumi ya masa sallama. Da ya masa sallama, Sayyidina Umar sai ya maida masa sallamar. Da ya maida masa, summa sa'ala Umar. Sannan Sayyidina Umar sai ya tambayi ar-rajula kaifa anta. Sayyidina Umar sai ya tambayi mutumin ya kake? An gane? Kaifa anta, ya kake? Ina abin da muke cewa ya kake ina. Kaifa anta, ya kawaye gari, ya kai yammaci, ya kake? Faqala, sai shi mutum ya ce ahmadullah ilaika, ina mika godiyar Allah na zuwa gare ka. Faqala Umar, Umar dan Khattab sai ya ce zalika allazi aradtu minka, ya ce dama wannan shine abin da nake nema a gare ka. Saboda dukkan mutumin da ya miƙa godiyar Allah madaukakin sarki, ya miƙa godiyar shi zuwa ga Allah, duk mutumin da ya miƙa wata godiyar shi zuwa ga Allah kan wata ni'ima da Allah ya masa, to Allah sarki zai ƙara mishi wannan ni'imar. Shi yasa Allah ya ce wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Ubangijinku ya shelanta cewa in har kun gode min kan wata ni'ima da na muku, Allah su ni kuma zan ƙara muku. Na sha faɗin magana misali Usaimin cewa wannan ayar tana da wasu darajoji masu girma, wanda kuma kai bawa ka kake moran wannan darajojin. Yanzu idan Allah madaukin sarki ya baka 1000 sai ka gode wa Allah, to Allah 10,000 zai baka anjima ko gobe. In ya baka wannan 10,000 sakamakon ya baka 1000 ka gode, sai baka 100,000. A 100,000 ma sai ka sake godiya, to zai baka miliyan ne. Kenan gwargwadon yana baka kana godiya, to kuma kana ƙara hawa sama ne, kana ƙara, ba za a yi lokacin da kake rasawa ba.
Amma wani irin godiya malam?
Godiya shukur ni'ima, ka gode a zahiri, ka gode da harshe, ka ce alhamdulillahi da baki, sannan kuma a ga godiyar a zahiri a tare da kai, ba wai godiya kaɗai da baki ba. Shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ni'imar Allah madaukin sarki ka nuna a gani. Idan duki Allah ya baka, a gani a hularka, a gani a tufafinka, a gani a takalminka, a gani a iyalanka, iyalanka su gane, ƴaƴanka su gane, kowa ya gane yau ka samu. Ran da baka samu ba za ka ce su yi haƙuri, idan ka samu kuma to su ma su gane cewa fa yau ka samu. Wannan abin da Sayyidina Umar yayi koyi da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kamar da yake cikin At-Tabarani daga Abdullahi dan Umar. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani sahabi, yaya kawai gari? Sahabin sai ya ce ina mika godiya ta ga Allah, godiyar Allah na zuwa gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce dama wannan nake tsammani a tare da kai, ka gode wa ni'imar da Allah madaukakin sarki ya maka, inda har Allah ya maka ni'ima. Hadithi na gaba, haddathani an Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talhata an anna Tufail ibn Ubay ibn Ka'ab, Tufail ibn Ubay ibn Ka'ab al-Ansari al-Khazraji, malamai suka ce an haife shi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Akhbarahu, ya ba wa Ishaq labari cewa annahu kana ya'ti Abdullah Ibn Umar. Tufail ya kasance yana zuwa wajen sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Umar. Fayaghdu ma'ahu ila suqi, sai su yi sammako su tafi kasuwan Madina da sassafe. Da yake kasuwar Madina tana tsakiyar birnin garin Madina ne, ba a waje take ba. Garin Madina ga gidaje, ga gidaje, ga gidaje, to a tsakiyar garin, tsakiyar gari, to ana aka yi kasuwar Madina. Fa idza gadawna ila suqi, idan muka yi sammako muka tafi kasuwa, lam yamurra, a wata riwaya lam yamrur, za ku samu a ruwan mai wani nashi lam yamurra, a wata riwaya lam yamrur, duka sun inganta suna cikin Muwatta. Bai wucewa lam yamrur Abdullahi bin Umar ala saqatin. Abdullahi dan Umar baya taba zuwa ya wuce ta wajen mai sai da kaya mara kyau. Saqat shine mutumin da yake sai da kaya marasa kyau, irin mataccin gwanjina ɗin nan, irin kaya second hand. An gane irin kayan da an gama amfani da shi ake zuwa kasuwa a siyar. Da kaya dai zaka samu akwai dan kasuwa da zaka ga shi irin wannan kaya mara kyau yake siyarwa. Wani murfi babu kwano, wani kwano babu murfi, wani silifas kafa ɗaya. An gane riga babu wando, wando babu riga, rigar ta fashi an mata faci, mai shiri ya gaji ya kawo shi a bani 50, aka bashi 50, wani kuma zai siya a hakan ya je dan faci ya sa ya dan yi gayi. To irin wannan, to Abdullahi dan Umar ba zai taba zuwa wucewa ta wajen mai sayar irin wannan kaya marasa kyan ba, wala sahibi bai'ati, ko kuma mai sai da kaya masu daraja ma. Kenan ba zai zo wucewa wajen masu sai da kaya marasa kyau ko masu sai da kaya masu daraja ba. Wala miskinin, Abdullahi dan Umar ba zai zo wucewa tare da miskini da yake zuwa kasuwa bara ba. Wala hadin, ya ce kai Abdullahi dan Umar ba zai taba zuwa wucewa ta wajen koma waye a cikin kasuwa ba, illa sallama alaihi, face Abdullahi dan Umar ya masa sallama, sai ce assalamu alaikum, assalamu alaika, assalamu alaikum, haka zai ta yin sallama. Qala Tufail, a Tufail da yake raka Abdullahi dan Umar kasuwa, ya ce wata rana sai ya ce faji'tu Abdullahi Ibn Umar yawman, wata rana sai ni wajen Abdullahi dan Umar, fastatba'ani, sai nemi in raka shi kasuwa, fastatba'ani ila suqi, sai nemi in raka shi zuwa kasuwa. Fa qultu lahu, sai nace masa wa ma tasna'u fi suqi, To kai Abdullahi dan Umar, me zaka aikata a kasuwar idan ka je ka? Me zaka yi? Wa anta la taqifu ala al-bai'i, ya ce kai baka tsayawa wajen, baka tsayawa ka sai da kaya. Kai in ka je kasuwar ba tsayawa kake ka siyar da kaya ba, ba haja ce da kai da kake zuwa ka sayar ba. Wala tasalu anis sila'i, sannan ko baka tambaya game da ababan siyarwa, baka tambaya game da abubuwan da kake buƙata ka siya. Wani kana da kaza, kana da gayi, kana da taliya, kana da kaza, baka neman kaya dan ka siya. To me kai ba zuwa kake ka siyar ba, ko ba zuwa kake ka nema kaya dan ka siya ba, to me amfanin zuwan kasuwar kenan? Wala tasumu biha, kuma kai ba zuwa kake kai ciniki, kai cinikayya a cikin kasuwar ba. Yasa manzo Allah ya ce wala tasum ala sawm akhika, kada kai ciniki akan cinikin dan uwanka. To kai ba zuwa kake kai cinikayyar kaya dan ka gane farashin su ko kana da buƙata zaka siya ba. Wala tajlisu fi suqi, kuma ba zuwa kake ka zauna a kasuwar ba. Okay, na ku fi majalis ne? Okay, na fi majalis yake. Wala tajlis fi majalis suq, kuma baka zuwa ka zauna a majalisan kasuwa. Wa qala Tufail, Tufail sai cewa wa aqulu lahu ijlis bina hahuna natahaddathu. Na da naku daban ne. Sai ya ce Abdullahi, sai shi Tufail ya ce Abdullahi dan Umar, to abin da za a yi, tunda ba zuwa kake ka siyar ba, ba zuwa kake kai ciniki ba, ba zuwa kake ka nemi kaya ba, ba ka da wata buƙata a kasuwar, mu samu waje a nan mu zauna mana na tahaddathu, mu dan hira. Saboda kai sahabin manzo Allah ne, ai ka babba ba mu hadisi, ai ma jijji hadisi a bakin ka, zauna mana mu hira a nan. Qala fa qala li Abdullah Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar sai yake cewa ya aba batni, wa kana Tufail za batni, ya ce ya kai baban ciki. Tufail dama kuma mutum ne mai dan tumbi hakan nan. Kasa kuma mutumin da Allah yake masa wannan baiwar, ai yana da tumbi haka, zaka samu bai da konira, amma ko masha Allah, Allah ya masa wannan baiwar. In yana tafiya zaka same shi yana da tumbi, in ya dan sa kaya a wanke a goge, daga an gan shi daga nesa sai ga ana alanguru alanguru, ba san babu konira ba, iya cikin ne kawai. Eh, to yana da ciki ga da ake cewa zil yadain. An gane hadisin abin nan, hadisin qabli da ba'adi, hadisin zil yadain, yana dan dogayen hannu ne haka, hannun shi na da dan tsayi a cikin sahabbai. Da aka ce gisha ya kai ma abocin ciki, innama nagdu min ajli salami, ya ce ai muna yin sammako mu tafi kasuwa ne kawai dan mu je mu dinga wa mutane sallama. Nusallimu ala man laqiyana, muna sallama ga duk wanda ya haɗu da mu. Duk wanda ya haɗu da mu za mu mai sallama, duk wanda ya haɗu da mu za mu, duk wanda muka haɗu shi za mu mai sallama. Abin da yake kai mu kasuwa kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa afshu salama, ku dinga yaɗa sallama saboda tana jawo yardan Allah. Yaɗa sallama ba tana jawo yardan Allah ƙwarai da gaske. Akwai hadisin da yake cikin sahihain wanda manzo Allah umarni ma ya bayar, afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama tsakankaninku, a dinga yaɗa sallama, ka dinga sallama ga wanda ka sani da ma wanda baka sani ba. An tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya manzon Allah, wata ɗabi'a ce tafi alkhairi a cikin ɗabi'ar musulmai? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ka ciyar da abinci, ka yi sallama ga wanda ka sani da wanda baka sani ba. Wannan ɗabi'ar tana daga cikin ɗabi'u masu alkhairi a cikin ɗabi'un musulmai. Ba sai ka san ni ba, ba sai na san ka ba, in dai kai musulmi ne, in na ga ce assalamu alaikum, sai ka ce alaikum assalam. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake cewa idan ka ga mutum sai mutum ya rikita ka, yayi kama da musulmi musulmi, yayi kama da ba musulmi ba musulmi ba, ka sa akwai wanda zaka gagara gane wato shi wannan din ina ne, namu ne ko nasu ne, sai ya rikita ka. Yace in dai baka tabbatar da abu mai sallama kawai. Wasu masalai sai ne yake ce a nan zaka duba a ina kake. Idan kana garin musulmai, anguwar musulmai, yankin musulmai, dama ba kake tsammanin ka samu a wajen, to sai ka mai sallama. Amma idan ka je ka Jerusalem bayan Imam Malik, yawa wasu kira? Eh mana.
Akwai inda na sallama sai na tsammanin musulmi da sai ce barka da ya ce assalamu alaikum, barka da.
Yau barka dai. To kaga yana maka yanzu kai ka tsammanin musulmi, shi kuma yana maka cewa shi ba musulmi ba ne. To ya ce idan misali sai ya ce idan ka je ka inda dama ka fi tsammanin kaga ba musulmi ba a wajen, kuma sai kaga mutum ya dan ma ruwa biyu, yayi kama da musulmi musulmi, yayi kama da wanda wasu ba musulmi ba, kawai sai ka je kai shiru, kai sannu fa, ya ce yawa sannu.
Ko ka ce barka dai, sai ce barka dai, barka da asuba, an tashi lafiya, an tashi lafiya. Ko kuma ka ce barka dai, sai ce assalamu alaikum. Ka ce okay to assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ya zaga ya nuna maka shi waye ai. Ko kuma sai ka mai magana sai shiru ya ƙyale ka. Ya haƙuri da tambaya nake, kai baka yi sallama ba ne? Okay to ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, na manta ne. Kada ka ce masa ba na yi tsammani ka irin arni ne. Ba sa ka ba. To sai kai sauri ka yi kwana. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallama tana daga cikin sunayen Allah. Allah madaukin sarki ajiye ta ne a ban ƙasa, da haka ku yaɗa ta. Idan har mutum ya fara wa wani sallama, Allah madaukin sarki zai ɗaga darajarsa a wajensa. An gane? Hadisi na gaba, wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id anna rajulan sallama ala Abdullah ibn Umar. Yahya bin Sa'id yake cewa wani mutum yayi sallama ga Abdullahi dan Umar. Faqala, sai Abdullahi dan Umar ya ce sai ya ce assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutumin sai ya ce Abdullahi dan Umar, amincin Allah ya tabbata a gare ka da kuma jin kan Allah da tarin alkhairan Allah su tabbata a gare ka. Wal ghadiyatu, ya ce da sammako, ina maka kenan wannan addu'ar a sammakon safiya, war ra'ihat, ina maka wannan sallamar a yammacin yini. Wani ce fassarar da Isa ibn Dinar yayi, to amma akwai fassarar Imam al-Baji wadda ta fi fito da ma'anar hadisin fili, cewa assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh wal ghadiyatu war raihatu, kamar kace ina maka sallama, amincin Allah ya tabbata a gare ka da rahamar Allah da tarin alkhairan Allah da mala'ikun da suke zuwa su yi aikin safa tare da kai, su ne alghadiyat, da kuma ina yin sallama da mala'ikun da ga mala'ikun da suke zuwa su yi aikin yamma tare da kai. Nayi sallama gare ka da nayi sallama ga mala'ikun da suke zuwa su yi aikin safa tare da kai, na yi sallama ga mala'ikun da suke zuwa su yi aikin yamma tare da kai. Dan saboda kaga da safa suna canza aiki a sallar asuba, da la'asar suna canza aiki, suna alghadiyat warra'ihat. Wannan shine fasai Imam al-Baji ta fito da hadisin fili. Qala Abdullah Ibn Umar, Abdullah Ibn Umar sai ya ce wa alayka alfan, ina maka kai ma sallama irin wadda ka mun hannunki dubu. Summa ka annahu kariha zalika, amma sai yana ce masa ina ma sallama irin wadda ka mun ninkin ta guda 1000. Abdullah Ibn Umar sai bata rai. Me ya fara Abdullah Ibn Umar ya bata rai? Suleiman, akwai riwayar Suleiman da take cewa Tabarani, wata rana wani mutum ya zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce assalamu alayka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce alaikas salam wa rahmatullah, amincin Allah ya tabbata gare ka. Manzo Allah sai ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ka tare da jin kan Allah. Can sai wani mutum ya zo sai ya ce assalamu alayka wa rahmatullah, amincin Allah ya tabbata a gare ka da jin kan Allah. Annabi sai ya ce wa alaikas salam wa rahmatullahi wa barakatuh, amincin Allah ya tabbata a gare ka tare da jin kan Allah da tarin alkhairan Allah. Wani mutumi sai ya zo sai ya ce assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh, amincin Allah ya tabbata gare ka ya rasulullah da jin kan Allah da kuma tarin alkhairan Allah. Manzo Allah sai ya ce wa alayka, kai ma haka. Sai sahabbai suka ce ya manzon Allah, wane ya zo yayi sallama ka ce kaza, wane ya zo yayi sallama ya ce ka ce kaza, wane amma da ya ce assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuhu, shi sai baka ce masa wa alaikas salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu ba. Manzo Allah me ya faru? Sai to ai shi wannan ba gare ya zo ya tattare gaba ɗaya bai bin mana komai ba, duka ya hada ya riƙe assalamu alaikum wa rahmatullahi, yayi amincin, yayi albarkar, yayi jinkan, duk ya tsara shi kadai ya riƙe bai bin mana komai ba. To ba shi sa muka ce shi ma wa alaika ba kawai. To wanne yasa Abdullahi dan Umar ya bata rai? Saboda bai bar wa Abdullahi dan Umar wata yar dama da shi ma zai dan mori wani abu ba, ya tattara duka ya riƙe. Bisa Abdullahi dan Umar ya ce ina maka irin ta, ina ansa zuwa gare ka da ninki dubu, sai ɓata rai dan bai bar wa Abdullahi dan wata yar dama da shi ma zai dan ƙara wani abu ba. Mun gane? Hadisi na ƙarshe, wa haddathani an Malik annahu balagahu, labari ya Imam Malik cewa idza dukhila albaytu ghayru almaskuni, idan ka shiga gida da babu mutum a gidan, in dai wani ku ya shiga gidan da babu kowa a gidan, a rufe ne, kai ka buɗe ƙofa, gidanka ne, iyalinka bata nan, babu kowa, to da sai ka buɗe ƙofa sai ka shiga, to ka ce yuqalu, Ana so ka ce assalamu alaina, aminci ya tabbata a gare mu, wa ala ibadillahi salihina, amincin Allah ya tabbata ga bayin Allah nagartattu. Ai a cikin gida akwai bayin Allah ai. Kai ma tare ka shigo da bayin Allah mala'iku ba, sannan a cikin ma akwai bayin Allah. Da haka sai ka wa kanka da wannan bayin Allah da ke cikin gidan ka muku addu'a, duka nema muku amincin Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta.